Waɗannan matasa guda huɗu da dukkaninsu babu wanda ya kai shekara 20 da haihuwa. An same su ne da laifin haɗa baki da sace Abubakar Sani ɗan shekaru 6, inda suka buƙaci kuɗi kimanin naira miliyan 1 a wajen mahaifinsa.
Eh, da yake
Dubunsu dai ta cika kuma sun shiga hannun 'yan sanda.
Eh, dan anguwanmu ne muka shirya, wancan zai kira shi ya zo ya raka shi wani guri, wancan na ƙarshen. To idan ya raka shi, za su je su hau nafe su zo anguwansu, wannan a zo a ajiye shi a gidansu wannan. Washe gari sai a kira baban shi a faɗa mishi gashi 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 yadda aka yi kenan.
Ina dama ɗinka zannuwan gado, a zanin gado da filo haka. To bani da jari. To kuma ina so mu samu jari mu na yi, saboda yanzu ba a koma makaranta ba, kuma business ɗin in ba jari ba a yi ma kwata-kwata.
Dai ina roƙon, tunda ba wani wannan na yi ba, ina roƙon a taimaka da a sassauta koma menene da hukuncin.
Su ko ban gansu ba, mun duk abin da muke so suke kira, suke mun direction din wajen. Eh, sannan hukuma kuma suna kewaye a wajen. Sannan har matsayin da aka kai cewa in kai musu kuɗi, in kai mu hau dutse, nace ba zan hau ba. Suka ce mun to in hau in zo, akwai kuka a gaba, in kawo kuɗin gindin kukan aje musu. Na zo gindin kuka ko block a wajen, na ce ina tsaye gani a wajen. Suka ce to inda ka tsayan nan, jikin wannan block ɗin ka aje mana kuɗin a wajen.
Idan gurin tambayoyin da kuka yi musu, ai kun ji sun ce an abun nan ne ya aka yi ka tuna wai abokinsa ne ya gaya masa. To in abokin ka ya gaya maka, kaga that means ya samu aboki wanda ɓata gari ne. To idan iyaye ba su kula ba, to za ka ga shi abun nan, shi yaron ma ɗan ƙaramin da suka ɗauka ya san su tun da anguwa ɗaya suke. To dole a dinga yi wa yara kashedi, kada ka bi kowa ko ina, ko da ka san shi ne, kada ka bi shi da sauransu, da irin abubuwan nan da ake yi.